Tun da aka bayyana cewa za a rage yawan hukumomin gwamnati a Najeriya, mutane da dama suke ta bayyana ra'ayoyi daban-daban a shafukan sada zumunta. Shin kun san asalin wannan rahoto na Oronsaye, wanda ya bayar da shawarar rage hukumomi da kuma haɗe wasu a Najeriya? To da farko dai a shekarar 2011 ne shugaba Goodluck Jonathan ya kafa kwamitin da zai yi nazari akan hanyoyin gyaran fuska ga tsarin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ma'aikatan tarayya Stephen Oronsaye. A watan Afrilun 2012, kwamitin ya gabatar da rahotonsa mai shafi 800 inda ya bankaɗo yadda ayyukan wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati da dama ke aiki iri ɗaya, abinda kuma ya ce yana kawo cikas ga ingancin aiki da kuma ɓarnatar da dukiyar ƙasa. Lamarin da ya sa kwamitin ya bayar da wasu shawarwari da zimmar rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa. A cewar wani bincike a lokacin da aka fitar da wannan rahoto na Oronsaye, akwai hukumomi aƙalla 500, yanzu kuma sun kai 1,000. Ga wasu bayanai masu muhimmanci akan wannan rahoto. Da farko dai, za a haɗe hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta NACA da hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa, wato NCDC. Ita ko hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA za ta haɗe ne da hukumar kula da 'yan gudun hijira, kuma za a riƙa kiranta hukumar agajin gaggawa da kula da 'yan gudun hijira ta faɗin Najeriya. Sai kuma gidan rediyon tarayya wato Radio Nigeria da muryar Najeriya VON za su narke su zama hukumar yaɗa labarai ta Najeriya. Ma'aikatar kimiyya ta tarayya kuwa za ta kula da wata sabuwar hukuma da za ta ƙunshi NCAM da NASENI da kuma PRODA. Haka kuma za a haɗe hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa da ICPC da kuma hukumar ɗa'ar ma'aikata. Za kuma a dunƙule hukumar kare 'yancin ɗan adam da hukumar ƙorafe-ƙorafen al'umma wato PCC. Hukumar Servicom ita ma za ta zama wani ɓangare a ƙarƙashin hukumar kawo sauye-sauye a aikin gwamnatin Najeriya. Hukumar kula da gidajen tarihi ta NCM da hukumar kula da abubuwan tarihi na ƙasa NGA za su narke su zama hukumar kula da gidajen tarihi da kayan tarihi ta ƙasa. Hukumar kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje wato Diaspora Commission za ta zama wani ɓangare a ƙarƙashin ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje. Waɗannan wasu ne daga cikin matakan da aka tsamo a cikin rahoton domin amfani da su. Sai dai wannan ba shine karan farko da wani shugaban ƙasa ya bayyana cewa za a fara aiki da rahoton ba. Sai dai hakan bata faru ba. To shin menene ra'ayinku game da sabbin matakan?